شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na Juma'a, wanda yake 2 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ke 1444, wanda ta yi daidai da 24 ga watan 3, miladiyar aihuwar Annabi Isa, idan ya samu tabbaci da inganci muna 2023, a cikin wannan babban masallaci na Hadeja a wannan gari. Muna masa addu'a, Allah ka yi mishi albarka, Allah ka sanya alkhairai a cikin wannan gari, Allah ka sanya alkhairai da rahamomi a cikin wannan gari da sauran garurukan al'ummar musulmai gaba ɗaya. A jiya muna Suratul Rum, mun tsaya ƙarƙashin aya ta 10, yau za mu tashi aya ta 11.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Kamar yadda jiya muka faɗi abun asusun marayu, mun ce duka farkon farawa za mu na faɗi. A jiya mun faɗi akawun namba wanda kullum za mu na maimaita shi, mai suna Muhammad Haruna, shi ne 10157346121, sunan banki UBA. A jiya mun samu wasu kuɗaɗe sun shigo. Wani bawan Allah ya cillo mana naira 5,000, Allah saka mushi da alkhairi. Wani ya turo naira 1,000, shi ma Allah saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya turo naira 200, Allah ya saka mushi da alkhairi. Wani ya turo shi ma naira 100, Allah ya saka musu da alkhairi. Jimlar jiya abin da muka samu, mun samu naira 6,300. Allah ya biya su da alkhairi waɗanda suka cillo wannan al'amari. Kuma jiya wani bawan Allah shi ma ya mana alkawari irin abin da zai kawo, shi ma gobe za mu faɗi na abin da ya lissafa zai kawo da izinin Allah. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
To, to insha Allah. In Allah ya insha Allah.
Za mu sake maimaita faɗi da kuma za mu rubuta kamar yadda muka faɗi. Za mu na rubuta akawun lamba ɗin a takardu da kuma banguna namu na masallaci. Shine akawun lamba 10157346121, banki shine UBA. Allah ya saka da alkhairi. A jiya mun tsaya aya ta 10 a suratul Rum. Yau aya ta 11 shine faɗin Allah da ya ce Allahu yabda'ul khalqa summa yu'iduhu summa ilayhi turja'un. Ayoyin yau za su mana batu yadda Allah yake halitta da kuma matsayin abin da zai faru filin kiyama da kuma yadda Allah yake so a yi masa tasbihi. Allah ya ce Allahu Yabda'ul khalqa, Allah shine ya kage halitta shi kadai, bai nemi tallafin kowa ba, bai nemi agajin kowa ba. Summa yu'iduhu, sannan Allah shi zai dawo da wannan halitta. Summa ilaihi turja'un, sannan zuwa ga Allah duk halittun duniya za su dawo. Da Allah ya tashi farkon halitta, malamai suna ga me aka fara halitta a farko a duniya. Wasu suna ga alƙalami aka fara halitta. Lokacin da Allah sai ya alƙalami, bai tambayi kowa ba, bai nemi shawarar kowa ba. Allah ya halicci alƙalami, alƙalami irin wanda ke rubutu da shi. Sai alƙalami ya tambayi Allah, ma za uktum, zan rubuta? Sai Allah ya ce masa, uktum maqadira kulli shay, rubuta duk abin da za a yi a duniya. Alƙalami ya ɗaga kansa ya fara rubutawa da wahayin Allah. Duk sai da ya rubuta duk abin da za a yi a duniya, har zaman mu a nan alƙalami ya rubuta. Sannan daga baya, summa yabda'ul khalqa, sai Allah kuma ya kage halitta. Halittar farko ita ce baban mu Adam, kamar yadda ayar gaba za ta yi magana. Sannan daga baya aka yi sauran halitta. Sannan sai Allah ya ce halittun kuma zai kashe su, za a sa su a rami. Summa yu'iduhu, sannan Allah zai dawo da su bayan sun kaikashe, sun zama datti, sun zama ƙasa, sun yi komi. Summa yu'iduhu, sai Allah ya dawo da ita. To idan zai dawo da ita, sai Allah ya ce summa ilaihi turja'u, gaba ɗaya kuma duk duniyar za su haɗu, za su dawo zuwa ga Allah. Farko an yi kowa daban-daban, amma a dawowa al'umma za ta dawo gaba ɗayanta ne zuwa ga Allah. Wa azlafana thamma al-akhari, haka Allah zai kusanto da mutane tawaga tawaga, jama'a jama'a, haka Allah zai tafo da su. To idan sun tafo zuwa ga Allah, sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, Allah ya ce a ranar tashin kiyama kuma yubsilil mujrimuna, Allah ya ce mujrimai za su shiga fidda tsammani daga samun rahamar Allah. Idan kowa ya tafo, ita wannan sa'a ana nufin ta kiyama, domin kalmar sa'a kashi guda biyu shi: akwai sa'a ta lokaci, akwai sa'a ta kiyama. To sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kiyama za ta meke, yubsilil mujrimuna, kafirai su ne mujrimina Allah, za su ɗebe tsammanin samun rahamar Allah. Domin kalmar yubulis ana amfani da ita wajen ɗebe tsammani daga dukkan alkhairi da rahama. Isa wata a Allah ce hatta idza farihu bima utu akaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah shi yayin da suke farin ciki sai muka kama su ba tsammani, sai Allah ce sai ga su suna fidda tsammani daga samun rahama. Asarin sunan Iblis ya samu suna ne daga wannan Iblis. Iblis wanda ya ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Yublisun waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Isa Iblis ya samu suna da wannan kalma, wanda ba shi ba rahamar Allah shine Iblis. To sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kiyama za ta meki, yubsilil mujrimuna, mujrimai za su ɗebe tsammani daga samun rahamar Allah. Sai Allah ya ce wa lam yakul lahum min shuraka'i, ba su kasance ba da su da abokan tarayyar tasu shufa'a'u, babu wani mai musu ceto. Duk wanda yake bautar wani Allah da wanda yake bautar da abin da ake bautawa, ba wanda zai cece su. Allah ya ce wa kanu bi shurakaihim kafirin, sun kasance da abin da suke shirka da su za su zama masu fidda tsammani, sun zama sun kafirce daga Allah. Sai kuma Allah ya kara da wa yawma taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta meki, yawma izin, Allah ya ce a wannan yini ya tafarraquna, jama'a za su kasu kashi kashi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu za su tafi aljanna, Allah ka sa mu da ciki, wasu kuma za su yi gidan wuta, Allah ka kare. Idan kiyama ta meke, wa yawma taqumu sa'a, ranar da mutane za su tsaya, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, Ranar da mutane za su tsaya gaban Allah, to yawma izin, a wannan rana kowa gudu zai. Isa Allah ya gaya mana wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Uwa ta gudu ta bar ɗanta, uba ya gudu ya bar ɗansa, ɗa ya gudu ya bar uba, mutum ya bar gudu ya bar ɗan uwa, saboda me? Ya tafarraquna, kowa zai rabu. Ba gunda zaka samu nutsuwa a nutsu sai an zo hisabi. Idan za a yi hisabi, a ran ne za a tattaru ɗaya. Za a yi hisabi tsakanin uba da 'ya'ya, tsakanin uwa da 'ya'ya, tsakanin 'ya'ya da iyaye, wanda za su haɗa wannan lokaci. Sannan za a yi hisabun tsayuwa tsakanin shugaba da jama'arsa, nan su ma za a tattara su gurbi ɗaya. Ciyaman zai tsaya da duk wanda yake mulka gaba ɗaya, za su yi sahu a bayansa, ga ciyaman ɗin Haɗeja tsaye, ga al'umma daban-daban a bayansu. Ya wannan ya ƙoshi? A bai ƙoshi ba. Wannan an masa magani? A ba mar magani ba. A wannan ya yake? Kowa da kowa ciyaman yana ba da amsa. Idan aka yi gaba ɗaya ya koma, shi ma gwamna ya zo ya tsaya da jama'ar shi, shugaban ƙasa ya zo ya tsaya da jama'arsa, sannan shi ma mai martaba ya zo ya tsaya da jama'arsa. Kowa da kowa sai an tambaye shi, kowa sai an masa. Yawma idin ya tafarraqu, a wannan lokaci za a rabu, amma za a haɗu idan an zo hisabi. Liman da mamunsa, mu mun isar musu saƙonmu, mun gaya musu Allah ya ce, da haka mu ba za mu tsaya ba, sai dai mu koma gefen mu ba. Wa yawma taqumu sa'ati yawma idhin yatafarraqu. Sai kuma Allah ya ƙara da cewa:
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Allah ya ce fa ammal lazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce fa hum fi rawdatin yuhbaru, waɗannan suna cikin wani tafki, suna masu farin ciki. Allah ka sa muna ciki. Wato idan aka tada kiyama, Allah kullun yana ware masu imani. Idan mutum yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, domin wannan ba a raba su da juna. Al-imanu wal amal qarinan, la yuqbilu ahaduhuma biduni sahibi. Duk yadda kaga imani, za a hada shi da aiki na ƙwarai, ba a karɓan ɗaya a ban ɗaya. To duk wanda yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, to fahum fi rawdatin, za a sa su a wani dausayi, yuhbarun ayyusunun, suna masu farin ciki saboda sun yi imani kuma sun yi aiki na ƙwarai. Ita kuma rauda, in ka ji an ce rauda, ana nufin dausayi. Isa annabi ya ce tsakanin mumbarinsa da kabarinsa, annabi ya ce raudatun min riyadil janna. Annabi ya ce wani dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. Wanda ya je Madina, garin manzon Allah, ya je kabarin annabi wanda yake kwance, sannan ya zo mumbarinsa, to wannan tazarar wani dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. Idan ka shiga wannan gurbi, kamar ka shiga gidan aljanna. To ita kuma aljanna, duk yadda za ku ji labarinta, ana faɗan labarinta ne akan akwai wani dausayi mai daɗi. To idan masu imani, masu aiki na ƙwarai sun shiga, za ka same su suna masu farin ciki, suna masu annishuwa, suna masu jin daɗi, saboda sun samu alkawarin Allah ya cika musu alkawari. Sai kuma ɗaya jama'ar mai kuma Allah ya ce:
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب مهضرون.
Allah ya ce wa amman ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirci, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin, wa liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryata haɗuwa da ranar kiyama, fa ulaika, sai Allah ya ce kun ga waɗannan, fil azabi muhdarun, za a bujuro da su zaunannu a cikin azaba. Duk wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata filin kiyama, to za a bujuro da su cikin azabar Allah. Wa ma hum bi kharijina minha, kuma ba za su fita ba. Wala yuftaru anhu wa hum fihi mublisun, ba zancen sauƙi kuma ba zancen samun wani rahama ga Allah. Sai Imamu Sa'adi ya ce Allahu yabda'ul khalqa, Allah shi ke farar da halitta a farkon lamari. Yukhbiru ta'ala Allah na ba da labari annahu almutafarrid, Allah shi kadai ne ɗaya ɗaya, bi ibda'il makhluqat, shi ya fara yin halittarsa, summa yu'iduhum, sannan ya dawo da ita, summa ilaihi yurja'un, sannan su dawo gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ba'da i'adatihim, bayan dawo da su, la yujazihi, za a yi sakayya bi a'malihim, da ayyuka. ولهذا ذكر جزاء أهل الشر ثم جزاء أهل الخير. Sai Allah ya ambaci sakayyar masu aikata alkhairi da sakayyar masu aikata sharri. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a wa yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban Allah, wa yaraddawna al-qiyama iyanan yawma idin, za su ga kiyama da idanuwansu. Kowa zai ganta a ranar, ido da ido za mu ga kiyama. Wannan rana ba ta da daɗi, Allah ka sa mu je ta da alkhairi. Domin duk abin da Allah yake so ya yi na hukuncinsa ba zai yi ba sai a filin kiyama. A nan ne Allah zai nuna cikar mulkinsa, ya nuna cikar izzarsa, ya nuna cikarsa ta mulki, ya nuna shine wahidul qahhar, ba wanda ya isa in ba Allah. Mutane za su ga kiyama da idansu. Yanzu kamar labari take zuwa, za a yi ta, za ta zo, akwai yanayinta, akwai ranarta, akwai kaza. To amma a ranar, kai daga jin ranar da yadda Allah ke siffanta ranar, kai ka san akwai hatsari a cikinta. Ranar da Allah zai ce sama ta rushe, ta farko ta rushe, ta biyu ta rushe, ta uku ta rushe, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk su rushe. Ranar da Allah zai ce mala'iku su sauko, duk mala'ikun da ke sama Allah zai ce su sauko ƙasa, kai ka san akwai rigima a wannan rana. Ranar da Allah zai ce ƙasar da muke takawa a naɗe ta kamar yadda ake naɗe tabarma, kai ka san akwai aiki da za yi a ranar. Ranar da za ka ga duwatsu manya-manya sun nike sun zama kamar gari, kai ka san akwai bala'i a wannan rana. Ranar da babu bishiya, ranar da babu komi, fili ne za ka gani iya ganinka. Ranar da babu mai magana sai Allah, ranar da babu mai surutu sai mala'ikun Allah. Ranar da Allah zai ce duk mai gudu ya gudu, kai ka san akwai rigima a ranar. Ranar da ɗan adam zai tashi tsirara, ba wando, ba riga, ba takalmi. Ranar da ɗan adam zai tsaya babu inuwa, kai ka san akwai bala'i. Ranar da ɗan adam zai na kuka yana cewa wutar ma ita ya fi so sama da wannan tsayuwa, kai ka san akwai tashin hankali. Allah ya shiru ya ki cewa kowa komi, kowa sai ya faɗi laifinsa da kansa, Allah bai yi magana ba. Ranar da za a yi gumi da ba a taɓa irinsa ba, za a yi gumi mai kauri, ba irin gumin duniya ba. Idan mutum ya tsaya cikin guminsa, sai ya zama gumin yana riƙe ɗan adam, ɗan adam baya iya motsi. Ranar da Allah ya ce gumin ɗan adam zai zama yadda ka san kankara ta daskare, haka ɗan adam zai zama. Wani annabi ya ce iya gwiwarsa, wani iya cinyarsa, wani iya ƙirjinsa, wani iya bakinsa, wani zai ɗaga hannu ma gumi ya riƙe shi gaba ɗaya, ba zai iya magana ba. Ranar da za a ce kowa ya ɗauko aikinsa da hannayensa, ya ɗauko aka ya tafo gaban Allah, kai ka san akwai aiki a wannan rana. Zunubinka za ka ɗauko shi a kanka, babu gammo, ba mai ɗora ma, ba mai taya ka, da kanka za ka ɗauko ka tafo. Ranar da ana gudu ba a tuna uwa, ba a tuna uba, kai ka san wannan rana akwai hatsari a cikinta. Kuma fa za mu je gaba ɗayan mu, za mu je ta gaba ɗaya, sai kowa ya je. Ranar da annabawa tsirara za a tashe su, ana tashin su tsirara, annabi ya ce za a tufatar da annabawa. Annabin farko da za a fara sanya mar kaya, Annabi Ibrahim alaihi salam, shi za a fara yi wa sutura, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk sauran al'umma kuma kowa yana tsirara. Ga tashin hankali, ga rana kuma ta zama tsakaninmu da ita bai fi mil 1 ba, tana ta farfasa kwakwalenmu. Ranar da Allah zai nuna cikar mulkinsa, ranar da za a ga Allah ido da idanu, ranar da Allah zai kirayi bayansa mumine, Allah ya sa muna ciki, zai tafo da al'arshinsa a cikin mulkinsa, zai zo ya tsaya a gadon filin kiyama yana tsaye. Isa sai Allah ya ce yubusulil mujrimuna ayye asuna min kulli khair, za su ɗebe tsammani daga kowane irin alkhairi. Wa zalika li'annahu ma qaddamu li zalika al-yawma illa al-ijram, ba su gabatar da komai ba a wannan ranar sai laifi kawai. Wa huwa zunub, shine za su zo da zunubi min kufuri, ga kafirci, Wa shirkin, ga shirka, wa ma'asi, ga sabo. Falamma qaddimu asbabal iqab, yayin da suka gabatar da sababin uquba, walam yaqtaluha bi shay'in, ba su cuɗanya ta da komi ba, min asbabis sawabi, na samun lada, ayyasu wa ablisu wa aflisu, sai su ɗebe tsammani, sai gaba ɗaya ma tunaninsu ya ƙare. Wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, duk abin da suka ƙaga na bauta zai ɓata, za su daina ganinsa. Min nafa'in, ba zai musu amfani ba, shuraka'i, abokan tarayyarsu. Wa annahum yashfa'una lahu, kuma za su musu ceto ba. Duk masu bautar gumaka a filin kiyama ba su ba gumaka. Masu bautar sanu babu shanu, masu bautar kuras babu kuras, masu bautar Isa babu Isa, masu bautar Maryama babu Maryama, masu bautar kowa gaba ɗaya babu. Isa sai Allah ce tabarra'ana ilayka ma kanu iyana ya'budu. Kowa zai bara'a da wanda ake bautawar da masu bautar, kowa zai ce ba ni ba kai, kowa ta kansa yake. Walam yakul lahum min shuraka allati abaduha ma Allah shufa'a, wanda suke bautawar a nan duniya ba za su zama abin musu amfani ba. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, ay tabarra al mushrikuna, mushrikai za su yi bara'a mimman ashraku ma Allah, da wanda suka hada su tare da Allah. Wa tabarra al ma'buduna, su ma masu bautar za su ce ba mu ba. Kuma hikima ta Allah, duk abin da ake bautawa za a zo da shi filin kiyama. Duk abin da aka bautawa sai an zo da shi filin kiyama. In dutse kuka bauta sai an zo da shi, in bishiya ce za a zo da ita, duk abin da aka bauta za a zo da shi filin kiyama. Sai Allah ya ce kowa ya je ya kalli abin da yake bautawa. Masu wata su tafi, masu kowa sai ya tafi abin da yake bauta. Sai a ga wa zai amfani wani. Shi wanda aka bauta mar shi ma zai ce ba zai iya isar da komi ba. Su ma masu bautar za su ga ba zai iya musu amfani ba. Wanda zai amfani shine musulmai masu imani suka bauta wa Allah su kadai. Allah ya ce wata annatu wabta'idu, za su samu nisanta ba su ba su. Wa fi zalika al-yawmi, a wannan rana, yaftarqu alkhairi wa sharri, ma abota alkhairi da sharri za su rabu, kamar ftarqat a'maluhum fi dunya, kamar yadda ayyukansu ya rabu a wannan duniya. Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa amanu bi qulubi, sun yi imani da zukatansu, wa saddaqu zalika bil a'mali salihah, kuma ayyukansu ya gaskantar da zuciyarsu. Sai Allah ya ce fahum fi rawdati, suna cikin wani tafki, fiha sa'ir anwa'in nibati, duk wani tsirrai akwai shi, wa asnaful mushtahiyat, duk abin da rai take sha'awarsa akwai shi a wannan tafki na gidan aljanna. Yuhbaruna ay surruna, suna masu farin ciki, wa yan'amuna bil ma'akalil laziz, suna jin daɗi da abin da suke ci, wal ashriba, da abin sha mai daɗi, wal hur, ga matan hurul ain, wal khadmi, ga masu hidima, wal wulidani, ga yara, wal aswatil mataribati, ga wani sauti mai daɗin tashi, wasima'il mabahaja, ga wani abin sauraro mai daɗi, wal manaziratul ajiba, ga wani abin kallo mai kyau, war rawa'ihu tayyiba, ga kamshi mai daɗi, wal farhu, ga farin ciki, was surur, ga jin daɗi, wal lizzati, ga jin daɗi, wal huburi, ga abubuwa masu kyawu, mimma la yaqdiru ahadun an yusfahu, ba wanda zai iya siffanta maka irin kyan da ke gidan aljanna. Wannan sai an je za a kai. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Duk abin da za a siffanta maka na aljanna ba zai siffantu ba, sai mutum ya ji zai gani. Wato ita aljanna Allah yana siffanta ta na farko da ni'ima, na biyu da abinci mai kyau. In aka yi batun abinci gidan aljanna ba a maganar nauyi, abincin marmari ake zance. Ba a cewa su shinkafa, su tuwon masara, su tuwon alkama, su tuwon tsari, duk ba a zancen wannan gidan aljanna, saboda wannan abincin nauyi ne. Sai dai ka ji ana wala habin tsairin mimma yashtahu, sai dai ka ji ana maganar tsuntsaye, ana maganar nama, ana maganar kaza, wannan su ne abinci. Amma duk wannan tuwo ba abinci ba ne. Sai dai ka ji ana laham. Allah ma ya yarda da cin nama. Isa in ka samu nama kar ka yi da wasa wallahi, ka tsaya ka ci iya san ranka, saboda ni'ima ce babba kuma alkhairi ne mai yawa. Isa duk wani ni'ima ta gidan aljanna sai a kawo maka ci, kuma sai a kawo maka abin sha. In ana maganar abin sha kuma, Ba a maganar su wani soɓaro ne, wanda duk na talakawa ne. Me za a yi da wani soɓaro? Duk ba a zancen sa. Sai dai ka ji ana maganar inabi, ana maganar ayaba, ana maganar kaza. Su ne abubuwan abin sha wanda za ka ji daɗin su, su ne babban ni'ima. To idan aka kawo wannan, sai a kawo maka sauti, domin gidan aljanna akwai sauti. Sauti yana ɗaya daga cikin ni'ima. Yanzu ka tambayi samari, idan suka shiga ɗaki suka ɗan sa kiɗa, daɗi suke ji. To ni'imar gidan aljanna akwai sauti, amma ba irin na duniyar nan ba, yadda za ka ji wani sauti tititip haka yana ɗan motsawa. To wannan ita ma ni'ima ce a gidan aljanna, shine sima, za ka na jin wani sauti yana tashi. Nan kuma sai a sa maka yara wuldanun mukhalladun, sai ga yara suna ma hidima, wancan yana gudu, wancan yana kaza, wannan yana kaza. Sannan kuma sai a saka hurul ain, sai a saka mataye masu maka hidima. Duk waɗannan ni'imomi ne da za a sanya maka cikin gidan aljanna. Kuma idan ka yana kallon abu mai kyau, kuma yana sauraron abu mai kyau, kuma ga kamshin turare mai daɗi. Duk yadda ka wulka a gidan aljanna kamshi, duk abin da zaka taɓa kamshi, duk abin da zaka kalla kamshi ne. In banda gidan aljanna da ake yi wa ɗan adam, akwai ɗakin hutawa da za a masa, yadda ka san gilas haka yake, wanda yake ƙasa yana kallon me na sama yake ciki. To idan matarka ta aljanna kuma za ta shiga, kai da kake cikin gilas za ka ga hotonka kai kuma a cikin ƙwabrinta, saboda ita ta fi gilas haske ita kuma. Wannan duka ni'ima ce da Allah ya wa bani Adama, Allah ka sa muna ciki. Yasa duk wanda ya samu aljanna wallahi ya more. Duk wanda ya samu aljanna ya more, Allah ka samu cikin gidan aljanna. Yadda taron nan namu gaba ɗaya yake, Allah ka sa gaba ɗaya mu zauna cikin gidan aljanna. Sai dai ita aljanna ta wani tafi wani, ba za a zama iri ɗaya ba. Amma dai ko a bakin ƙofa aka saka yafi wani haka. Ka zama mai gadin aljanna ma ni'ima ne, ka zama kana kallon ta ma ni'ima ne. Domin ko da waɗanda aka ce musu to zan a'arafi, wanda za a nuna musu aljanna su kalla, a nuna musu wuta su kalla, in aka nuna musu aljanna sai su ce ya Allah dawwamar da mu a wannan, muna kallon ta ma ni'ima ne. Ita aljanna ka sa ta a gaba ma ni'ima ne. To barantana a ce kuma kana cikin ta. Sai Allah ya ce to waɗanda suka yi imani suna da wannan. Wa amman ladhina kafaru, Allah ka kiyaye mu kuma. Sai waɗanda suka zama kafirai, wajahadu ni'amahu, suka yi musu akan ni'imar Allah, wa qabiluhum bil kufri, suka fuskance ta da kafirci, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu wanda manzanni suka zo. Sai Allah ya ce fa ulaika fil azabi muhdarun. Sai Allah ya ce waɗannan su kuma za a bujuro da su cikin azaba, za a gurfanar da su. Ita kuma azabar wuta da Allah ya iya mulki, ita azaba da za a yi ta sai aka yi ta rijiya rijiya, ba a yi ta ɗaki ɗaki ba, domin ɗaki akwai balance. Sai aka yi ta rijiya rijiya. Ita kuma jahannama bayan wutar akwai mucije a ciki, akwai kunamu a ciki, akwai ƙugiya ƙugiya da take kamowa naman mutum. Bayan azabar wutar ga kuma azabar ruwa, wanda idan ka sa shi a harshe sai harshen ya ƙone gaba ɗaya, sai hanjin ya fito gaba ɗayansa, kuma sai ka sha, kuma sai ka yi amfani da shi. Allah ka kare. Fihi kad ahatat bihim jahannama min jami'u jihati, za a bujuro da su, za a kewaye da su daga dukkanin fuskokin jahannama. Wattalal azabul alim, kuma za a ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, kuma za a ƙona su da wutar hamim, kuma za a ƙona hanjayensu, kuma za a sanya su daban-daban. Sai mala ya ce yanzu aka daidaita masu ni'ima da masu azaba, za su zama iri ɗaya? Ba za su zama iri ɗaya ba. Sai kuma Allah ya ƙara me yake so.
وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Na'am.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Allah ya ce fa subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuka yammato, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka wayi gari. Wala hamdu, godiya na ga Allah, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da kasai, wa ashiyan, da lokacin yammaci, wa hina tuzhiruna, da lokacin da kuka wayi gari. Wannan aya aya ce mai girma, tana daga cikin ayoyin da suke nuna mana mahimmancin zikirin safe da yamma. Kuma zikirin safe da yamma shine babban arziki ga ɗan adam.
Duk mutumin da ya kiyaye wannan abin da Allah ya faɗa da yamma da safe, to da izinin Allah kana cikin darajoji guda 80 da wani abu, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Duk wanda ya yi zikirin safe yayi na yamma, to Allah zai bashi abu 80 da wani abu, wanda duk ɗan adam kuma a rayuwarsa ba abin da yake buƙata irin kariya ta Allah. Yasa wanda ya fi cancantuwa ya kiyaye zikirin safe da yamma su ne shugabanni, domin su ne suke cikin hatsari kullum. In mutum zai fito ya wayi gari da safe, ya yi sallar asuba, saboda Allah ya ambace ta nan. Duk shugaba ana buƙata kada ya rinka sakaci a sallar asuba, kada ya dinga sakaci a sallolin azhar, kada ya dinga sakaci a sallar la'asar da magariba da isha, saboda wannan aya ta faɗi sallah guda biyar: hina tusbihuna wa hina tusbihuna wa ashiyan wa hina tudhhirun. An faɗi azhar da la'asar, shine ashiyan, an faɗi magariba da isha, an faɗi sallar asuba. To duk shugaba idan ya kiyaye wannan kuma ya kiyaye azkar ɗin safe, ko in zai fito daga gida yayi addu'ar fitowa da gida, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, har ya je yadda zai dawo, babu wanda ya sai taba shi. Annabi ya ce za a ce kufita wa waqita. In dai shugaba ya fito ƙofar gidansa, sauran ƙarshe na fita na gidansa, kar ya sake ya fito bai ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, to duk mulkin da zai yi a wannan rana Allah ya isar masa. Kuma idan da safe yayi tasbihin safe, tasbihin safe, azkar din safe suna da yawa. To duk wanda ya kiyaye su, farko idan kai sallar asuba ka fara manya-manyan azkar din da Allah ya faɗa, domin Allah ba abin da yake buƙata irin ka masa tasbihi. Tasbihin da Allah ake mar yana sanya shi jin daɗi, kuma Allah yana ƙaunar mai tasbihi. Yasa Allah ya ce wanda ya ce subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma baina sama'i wal ard. Annabi ya ce wanda ya ce subhanallah, za a cika masa ladansa tsakanin ƙasa har sama, za ta cika gaba ɗaya. Wanda ya ce alhamdulillah, za a cika masa tsakanin sama har zuwa ƙasa. To in ka yi tasbihi 100, ka yi tahmidi 100, hailala 100, salatin annabi 100, la haula 100, duk waɗannan abubuwan ka yi su da safe kullum kafin ka motsa ka yi komi, ka samu lokacin da za ka yi 100 100, sannan ka zo ka yi waɗannan abubuwa: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai so 10, kai salatin annabi Ibrahimiyya kai so 10, kai waɗannan azkar: Allahu bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nashur, asbahna wa asbahal mulku lillah, ita ma kai ta gaba ɗaya, kai sayyidul istighfari. To a ranan nan wallahi kafi ƙarfin kowa. Ibn al-Qayyim Jawzi ya ce a ranar Allah zai sanya maka albarka da bai zai sa wa kowa ba. A ranar Allah zai sa maka hasken sa, zaka zama kana cikin haske. Yace a ranar Allah zai sanya maka farjini, zaka ga ana jin tsoronka. A ranar Allah zai sanya maka kariya, duk wani mai hada-hadar fayil da zaka sa masa hannu, zaka sa akan gaskiya ne, ba za ka yi akan ƙarya ba. Saboda duk wanda zai tsaya da zikirin safiya, Allah zai bashi kariya. Da yamma ka maimaita, saboda Allah ya ce fa subhanallah, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya ce hina tumsuna, lokacin da kuke yammatu, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka kai safiya, wa ashiyan, da kuma yammaci, wa hina tuzhiruna, da lokacin da kuma kuka wayi gari. Sai malamai suka ce wannan walahul hamdu fi samawati wal ard jumla ce da ake ce mata i'tiradiyya, jumla ce da aka bujiro ba ita a cikin magana. Asalin maganar fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa ashiyan wa hina tuzhiruna. To amma idan Allah yana magana, yana son ya nuna muhimmancin abu, to sai ya bujiro wani abu da baya cikin magana. Sai Allah ya ce ayi tasbihi, ku tsarkake Allah da yamma, ku tsarkake Allah da safe. Sai Allah ya ce idan ba ku yi ba ma, walahul hamdu fis samawati wal ard, A sama ana masa tasbihi, a ƙasa ma ana masa tasbihi. Kaga idan muku yi ba ma Allah ana masa. Sai ya ce wa ashiyan, da yamma ma ana masa tasbihi. Wa hina tuzhiruna, lokacin da kuka wayi gari ma ana yi wa Allah tasbihi. Sai ya zama tasbihin Allah tasbihi ne mai daraja. Yasa surorin da suka buɗe da tasbihi sai da Allah ya kaunaci wannan sura. Sabbih isma rabbikal a'la, subhanallazi asra bi abdi, yusabbihu lillahi ma fi samawati, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duka Allah yana buƙatar tasbihi a waɗannan lokuta. Sai kuma ya ce idan ba ku yi tasbihin ba, yana fidda raye daga macece. Sai Allah ya ce yukhrijul hayya.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ya ce yukhrijul hayya, Allah yana fidda rayayye ijal. Yukhrijul hayya, Allah yana fidda rayayye min al-mayyit, daga jikin macece. Wa yukhrijul mayyita, yana fidda macece min al-hayy, daga cikin rayayye. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu. Sai Allah ya ce wa kadhalika tukhraju, haka kuma Allah zai fito da ku kuma gaba ɗaya. Wannan aya malamai sun buga misali da dama. Yukhrijul hayya, Allah yana fidda rayayye min al-mayyit, daga cikin macece. Sai aka buga misalin kamar tsuntsu ne, kamar tsuntsu. Idan tsuntsuwa me take yi? Kwai take yi. Kwai macece ne, ba rayayye ba ne. Idan ya jima, in tsuntsuwa ta yi kwai, idan ka fasa kwan, a yanzu muna cinsa da Ramadan, za ga mululuwa ce kawai, daga fari sai ja, ba wani halitta a ciki. Amma idan ya kai wa'adi da ake so a kinkise shi, sai ya zama halitta. Ana kinkise shi kaga tsuntsu ya fito. Allah ya fidda rayayye daga abu macece. Wasu sukan buga misali, ana fidda mutum nagari daga cikin mutum mara nagari, a fidda musulmi daga cikin kafi. Wannan ya bayyana da yawa. Kaga mutum babansa kafiri ne, shi kuma musulmi. Kaga an fidda rayayye a jikin mace ce. Shine yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyiti min al hayy. Allah yana fidda rayayye daga cikin macece, ya fidda macece daga cikin rayayye. Sai Allah ya ce wa yuhyil arda ba'da mautiha, Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu, shine sai ya kawo ruwan sama. Sai Allah ya ce wa kadhalika tukhrajun, haka Allah zai fidda ku gaba ɗayan ku daga cikin rami. Imam Sa'adi sai ya ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata zuwa ga Allah. Ai hadha ikhbaru, wannan ba da labari an tanzihihi an su wan naqas wa tuqaddisuhu an yumathilahu ahadin min al-khalq. Allah ya tsarkaka daga muni, Allah ya tsarkaka daga tauyaya, Allah ya tsarkaka a ce wani yayi kama da Allah. Allah ya tsarkaka cikin halittarsa. Wa amara lil ibadi, sai ya umarci bayi an yusabbihuhu hina yusuna, su yi masa tasbihi yayin da suka kai yamma, wa hina yusbihuna, da yayin da suka wayi gari, wa waqatul ashi, da lokacin yamma, wa waqatiz zahira, da lokacin azhar. Isa wata rana aka tambayi Abdullahi dan Umar, wai shin Allah ya ambaci salloli guda biyar a cikin Qur'ani? Yace ya ambata. Sai ya kawo wannan aya, ya ce subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa ashiyan wa hina tuzhiruna. Yace Allah ya ambaci azhar da la'asar, Allah ya ambaci magariba da isha, Allah ya ambaci asuba, duk a wannan ayoyi guda biyu. Da haka salloli biyar su ma sun zo a cikin Alkur'ani, amma a faɗar sunansu kuma a ce ga la'asar sai aka mata ayata daban, ga azhar ita ma sai aka mata ayata daban, isha ita ma aka mata ayata daban, juma'a ita ma aka mata ayata daban. Duk sai aka faɗe su kuma a gurare ayoyi daban-daban, amma a lokuta waɗannan surori su suka faɗi waɗannan lokuta. Isa ayi wa Allah tasbihi da yamma, ayi wa Allah tasbihi da safiya.
Fa hasil awqatil khamsa, wannan lokuta biyar, awqatus salawatul khams, sune lokutan salloli guda biyar. Amara Allahu ibadahu, wanda Allah ya umarci bayinsa, bit tasbihi, aiwa Allah tasbih, wal hamdi, agode wa Allah. Wa yadkhulu fi zalika alwajib, a ciki akwai tasbihi na wajibi, kal mushtamalatu alaihi salawatul khams, kamar salloli guda biyar, wannan wajibi ne. Wal mustahabbi, akwai wanda yake na mustahabbi, ka azkarin sabah wal masa, kamar zikirin safiya da zikirin yamma, wa adbarin salawati, kamar zikirin bayan salloli. Domin ita sallah ta farilla ba ta da addu'a, amma tana da zikiri. In an yi sallar azhar ko an yi la'asar, to abin da ake buƙata ba ka daga hannu ka fara addu'a. Domin da dama cikin mutane daga an yi salloli biyar kawai sai su daga hannu suna addu'a. Ba haka ake buƙata ba. Abin da ake buƙata shine azkar ake buƙata. Ana assalamu alaikum sai a ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ma'anar istighfari a nan, Allah mun yi sallar nan amma akwai gibi da muka bari, Allah mun tuba ka cike wannan gibi. Shine ma'anar astaghfirullah, astaghfirullah. Allah muna neman gafara ka, muna neman gafara. Sai ka ce Allahumma antas salam wa minkas salam. Daga nan sai ka ɗauki tasbih, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, 33 33. Daga nan sai karanta qul huwallahu da falaqi da nas, sai karanta ayatul kursi. Idan sun dace da sallar asuba sai ka dora musu da azkar da safi. To ita ake buƙata a sallar farilla. Ba a buƙatar daga hannu a wajen addu'a a sallar farilla. Abinda ake buƙata shine zikiri, ka ambaci Allah. In ka so kuma zaka iya zarcewa da nau'in zikiri da kake buƙata. Hailala ce, tahmidi ne, hauƙala ce, wane ne zaka iya ci gaba. Zaka iya ɗaukar salatin annabi ka ci gaba. Ana buƙatar yawan zikiri da waɗannan abubuwa. Sannan wa ma yaqtaru biha minan nawafi, da abin da ake buƙata ita kuma nafiloli. Da anna hazil awqat, domin waɗannan lokuta allati iktarahu Allah, wanda Allah ya zaba, awqatun mafaruda hiya afdalul awqat. Lokutan farilla shine mafificin lokuta. Hiya afdalul awqat shine lokacin da yafi kowane lokaci. Fa tasbihu, yin tasbihi, wa tahmidu, da yin hamdala, fiha, a cikin waɗannan lokuta, wal ibada, da ibada a cikin, afdalu min ghairiha, tafi yin ibada a waninta. Balil ibadatu, ita kuma ibada, wa in lam tashtamal ala qawlihi, ko da bata tattaru da faɗin subhanallah ba, to fa innal ikhlasa fiya tanzihu, a samu ikhlasi a cikin wannan ibada yana tsarkakewa wajen aiki. An yakuna lahu sharikun fil ibada, mutum ya zama yana tarayya cikin ibada da tsarkake Allah a wajen tasbihi. Bi an yastahiqqa ahadun min al-khalqi ma yastahiqu min al-ikhlas wal inaba. Ana son mutum ya rinka tsarkakuwa daga samun ikhlasi cikin ibadarsa da kuma yana nunawa komawa zuwa ga Allah. Domin kalmar subhanallahi kalma ce da take tsarkake Allah, kuma kalma ce da Allah yake son tsarkakuwa da ita, kuma kalma ce da Allah yake son mu rinka yin tasbihi da ita. Subhanallah, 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 ya zama da'ima a rayuwarka, kullum hannayenka suna mai yawan tasbihi. Domin idan kana tasbihi da hannu, suna maka bushara a filin kiyama da alkhairi. In ka gaji ka daɗe sharbi, ba laifi ba ne dan kayi zikirinka da carbi, ba haramun kai ba, kuma ba zai tafiyar da ladanka ba. Abu ne na yin lissafi, saboda Allah yana buƙatar yawaita yin tasbihi. Ko ka samu na'urar nan ta dannawa, kana tasbihi kana dannawa. Yasa wanda suka fi bayi masu matsayi a gun Allah su ne masu yin tasbihi. In kana son kusanci ga Allah, ka zama mai yawan tasbihi. Wata rana wani sahabi ya zo gun annabin Allah, ya ce, ya annabin Allah, ina son maka yin salati. Yin salatin ka shi ma yana cikin tasbih. Ya ce ƙwarai. Ya kake so na yi, ya annabin Allah? Annabin Allah ce, ya ce in ka so a rayuwarka kasa ta kashi uku, kashi ɗaya ta zama ta salati. In ka so ka kasa ta kashi biyu, kashi ɗaya ta salati, kashi ɗaya ta rayuwarka. Kai in ka so za ka iya bani salatin rayuwarka gaba ɗaya. Annabi ya ce idan kana mun salati kowane lokaci, to kuma Allah zai isar maka da dukkanin buƙatar. Isa ya zama bakunan mu, musamman da Ramadan ɗin nan, idan ba sauraron abu muke ba, ya zama bakunan mu tana subhanallah, subhanallah, ko Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahma Muhammad ila Ya zama bakunan mu tana tasbiha da tasbihin Allah. Sai Allah ya ce yukhrijul hayya min al mayyit. Allah yana fidda rayayye daga cikin macece. Ai kama yakhrujun nabat min al ard al maitata, kamar yadda Allah yake fidda tsirrai a ƙasa busasshiya, wasumbula min al habba, a cikin ƙwayar zangarniya Allah ya fidda ƙwaya, washajarata min an nawati, a bushiya a fidda ƙwallanta, wal farqu min al bayda, tsuntsaye su fito daga cikin ƙwai, wal mu'min min al kafir, mu'min ya fito daga cikin kafir. Wa yukhrijul mayyita min al hayy, Allah yana fidda macacce kuma daga cikin rayayye, shine bi aqsil mazkur, da aka san abin da muka ambata. Allah ya ce wa yuhyi al arda ba'da mautiha, Allah yana raye ƙasa bayan mutuwarta. Fa yanzulu alaiha al matar, sai Allah ya saukar da ruwan sama. Wa hiya maitatun hamida, bayan ƙasar ta mutu ta bushe. Fa idza anzalna alaiha al ma'a, yayin da muka saukar mata ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, sai ta haɓaka, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai dukkanin tsirrai sai su fito masu kyau. Allah ya ce wa kadhalika tukhrajun, Allah ya ce haka nan za mu fidda ku daga cikin kabari. Fa hadha dalilun khati, wannan dalili ne yankakke, wa burhanun saqu, da hujja takekkiya, annal ladhi ahya al-ardha ba'da mautiha, wanda yake raya ƙasa bayan mutuwa, yuhyi al-amwata, yake raya matattu. Fala farqu fi an-nazar al-aql bayna al-amrayn, babu bambanci tsakanin tunanin hankali akan wannan al'amura guda biyu. Allah shi yake iya sabantar da wani abu cikin wani abu. Allah yana tada macacce bayan ya mutu, kuma Allah ya tsaye da shi. Sai kuma Allah zai fara nuna mana ayoyinsa da kuma yadda lamarin ayoyinsa suke. Sai kuma lokuta sun riga sun yi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu dacensa. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya mana afuwa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.